A jiya ƙasar Amerika da daddare da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya sun haɗa wani gagarumin operation akan Jamhuriyar Musulunci na kai manya-manyan hare-hare na tunanin cewa ma'al ɗinsu za ba su nasara, za su yi nasara kenan. Idan ina ce ma'al, ina nufin wannan shahararren gunkin da suke bauta mai. To jiya da daddare sun kai wannan harin, kuma yanzu gashi harin yana so ya zai musu matsala. Su suka yi harin da tunanin cewa za su yi nasara, wato gunkinsu ko kuma in ce bokansu ya ba su, ya tabbatar musu da cewa idan suka yi a cikin wannan daren za su samu nasara. To gashi ba su samu nasaran ba, babu wani hari ko ɗaya da ya je faɗa a Jamhuriyar Musulunci. Yanzu ga Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran tana maida musu martani, abin ya riga ya rikitar da su. A jiya da daddare a lokaci ɗaya sun kai manya-manyan hare-hare akan jiragen yaƙin, wato akan jiragen mai na Jamhuriyar Musulunci a bakin ruwan Bandar Abbas kenan. Kuma sannan sun kai hari a manya-manyan birane na Bandar Abbas da kuma Tehran da kuma manya-manyan gurare. Sun kai hari a cikin daren nan dai still na ƙoƙarin cewa su san yadda za su yi su fasa ko kuma su kula Jamhuriyar Musulunci, su tabbatar dai sun mata duka ɗaya. Ba su tsaya iya Jamhuriyar Musulunci ba, sun kai hari a Lebanon nan ma gurare da dama, har sun kashe wanda ba ji ba su gani ba. Ba su tsaya a Lebanon kaɗai ba, sun kai kuma hari a lokaci ɗaya dai a Gaza. Ku dai duba ku ga Gaza, har a Gaza jiya sun kai hari. Wato jiya a cikin daren nan sun so su yi duka ɗauka, Allah taimaki Allah bai ba su nasara ba. A yanzu kuma ga Jamhuriyar Musulunci tana da gargazar ƙasar Dubai, kuma tana bi tana ƙara da gargazar jiragen ƙasar Amerika har a cikin daren nan. Har a yanzu ina maganar nan fa, jiragen ƙasar Amerika ne da kuma sauran jiragen ƙasashen munafukan musulmai suke ake bambaka su a bakin ruwan Hormuz da kuma bakin ruwan Oman. Yanzu haka suna buƙata kuma suna so su ga yadda za a yi a tsagaita faɗan, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci dai a bayan har-haren take kaiwa a Dubai, a yanzu haka ana na ana fafatawa, jiragen ƙasar Amerika ne suke ta ƙoƙarin guduwa kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu, amma suna nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suna ta musu bazata. Har yanzu sun kasa fitowa su gaya wa duniya asalin irin jiragen da aka zotar musu da kuma irin ɓannar da aka musu da kuma irin sojojin da aka barar musu. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan kuma tana gargaɗar ƙasashen da suka yi believing da ƙasar American da tunanin cewa za su kare su, wanda wannan jiragen suke bayan su, akan cewa su matsa a dukkan jirgin ƙasar American da kuma jirage, su matsa a kusa da dukkan jiragen ƙasar American na yaƙi ko na kaya. Idan ba su matsa fa, to har zai fara hawa kansu. To a yanzu maganar nake muku, Jamhuriyar Musulunci bayan kwana da ta yi jiya tana barar musu da jiragen su, to a yanzu haka ana nan ana gwabzawa, kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta rabu da su ba, ta ce sai ta raka su. Suna ja baya tana raka su, suna ja baya tana raka su. A yanzu haka bayan nasarar da ba su samu ba ta sama, inda Jamhuriyar Musulunci ta kakkare duk har-haren da suka kawo mata, wanda ana tunanin cewa daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke da kuma yankin Kurdawa, wanda a yanzu haka shi ma wannan gurin yana da karɓan gashin shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar musu da cewa ba wai ta daɗin ba ce wannan, sabuwa ce ta yara 'yan 18, 'yan 20, 'yan zuwa 30 zuwa 50. Babu ta sama da ta shekara 40, a shekara 70 zuwa shekara 60 da wani abu, babu. Matasa ne ɗanyen jini. Idan kuka yi mana, za mu yi muku. Yaran da kuka zo mana da shi, shi za mu yara muku. Idan nan zumunci ne, a yi zumunci. Idan na ɗanyen kai ne, mu nuna muku cewa mun fi ku ɗanyen kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo da kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya. Wato jama'a, shi fa ko ina akwai nagari kuma akwai na banza. A ko ina ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba. A yau karo na farko zan yabi wani ɗan majalisar jiha, wato na Magumeri Local Government da ke jihar Maiduguri, wato Audu Ganga. Wato jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani, na buƙaci ni bidiyon nan ne saboda irin alfarma da kuma irin taimako da yake wa 'yan yankinsa, wato 'yan Magumeri kenan. Zai yi wahala ka ji na faɗa, amma da yake akwai danginmu, akwai 'yan uwanmu, akwai abokananmu, kullum abu ya tashi za su kira ni a waya. In na ce ya aka yi, su ce ai Audu Ganga ya zo ya musu abu kaza, Audu Ganga ya hana su fita, an Audu Ganga ya fito, ko suna aka yi, to Audu Gangan nan yana taimaka musu. Kai, ko aure za a aurar, a yanzu haka Audu Gangan nan ba sai iya adadin yara da mazaje da mataye wanda ya aurar kuma da wanda ya ba su sana'a ba. Ni na tabbatar da iri irin wa'annan da su suka samu gwamnan Maiduguri, to za su yi iya bakin tsaya bakin daka ne domin su ga yankin su, yankin Maiduguri ya zauna lafiya. Su suna tafiya majalisa ne ba wai dan kansu ba, suna tafiya ne domin talakawansu. Kun tabbatar da duk abin da kuka ga na fito na yi magana, to abu ne mai kyau. Jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani, so biyar yana dan majalisar jiha a Magumeri, so biyar yana dan majalisar jiha a duk shekara yana. Kuma idan ya majalisar jihar nan, duk abin da kuke ganin ya faru, nan take za ku gan shi a cikin garin su, nan take za ku gan shi a Magumeri. Aihuwa ne aka yi, rasuwa ne aka yi, idan guri ma ya tabbatar da cewa akwai matsala, zai yi ƙoƙari ya hana yan Magumeri tafiya, kuma sannan zai tsaya tsayin daka wajen rashin lafiyar su, mutuwa ne, aure ne, ba a magana. To cikin ikon Allah, wannan shi ne karo na shida wanda Audu Ganga zai fita takara. A yanda yake gaya wa 'yan Magumeri kenan cewa shi fa ba zai fita takara ba, su je su nemo wanda za su sa, shi kuma zai ɗaga musu hannu. Nan take bayan 'yan garin nan sun gayyace shi a bisa aikin da yake yi musu, da bisa jajircewa da yake a kansu, da kula da karatunsu, da kula da makarantunsu da 'ya'yansu, da kuma kula da lafiyansu. Wallahi ba shi da labari sai zuwa suka yi suka yanka mai phone. Bai da labari. Kuma bayan sun yanka masa fom ɗin nan suka gayyace shi, shi bai ma san abin da ake yi ba. Kun ga wannan taron duka abokananmu ne da danginmu da kuma 'yan garinmu a wajen. Ba shi da labari. Bayan sun kira shi ya zo cikin jama'a, ana taro, ana taro, kawai sai wayan gari suka yi, shi bai ma san da cewa zai fita takaran ba, sai kawai gani suka yi sun je sun yanka masa fom sun ba su akan cewa shi ne zai fita a karo na biyar ne ko na shida ne, ba sani ba. Bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, bai sani ba. To kun tabbatar da cewa wannan, mu kun san idan mutum ya yi abin alkhairi za mu fito mu faɗa. Kuma da a ce ya kai matsayin da muke tunanin cewa shine gwamna ko kuma shine wani dai wani matsayi babba ko a arewacin Najeriya ko a Najeriya, mun tabbatar yadda muka ga yana bada ƙoƙari akan jiharsa, akan yankinsa, akan danginsa, akan kuma yan garinsa, ya ɗauki rayuwarsa da tunaninsa ga baki ɗaya mika danginsa da yan garinsa, to na tabbatar da cewa da yanzu arewacin Najeriya ko kuma arewacin Borno ko kuma Borno za mu iya cewa tana zaune lafiya. Wallahi zunzurutun yan garinsa suna sansa, suna ƙaunarsa. Su suka je, talakawa ne, talakawa ne, ba su nemi labari ba, su nemi shawararsa ba, su yi komai ba. Shi so yake ma su fito a cikin garin, wanda zai nemi takara ya ɗauki takaran ya bashi, ya ɗauki takarar ya bashi, kuma ya tashi nema, saboda kusan sau biyar yana yin mulkin nan. Kuma a mulkin nan biyar kullun tsayin daka yana tsayawa a ɗan garinsu, yana tsayawa a garinsu da kuma 'yan Magumeri. Nan da nan za a gan shi a cikin Magumeri, nan da nan za a gan shi a sansani. A rashin lafiya ne, aure ne, aure ne, jari ne, ba a san iyaka matasa da yake ba wannan bawan Allah ba. To cikin ikon Allah na buƙaci wannan bidiyon ne saboda lokacin da 'yan garin su suka kira shi suka bashi wannan award din na ya fito musu takara, nan take wannan kukan da kuka ga yana yi, nan take kawai sai aka je aka dinga yadawa a social media ana cewa wai yana yi wa gwamna kuka wai akan ya bar shi ya tafi takara. Shi fa takararsa biyar zuwa na shida, na shida ne yake nema fa. A hakan ma shi bai sa rai ba, bai yi tunani ba, nema ma ake yi. Idan shi bai ma cancanta ba, su zaɓo wani abin ya ishe shi, amma suka ce shi zai yi. Me yake kawowa wannan? Adalci ne da kuma kwatanta adalci da kuma kwatanta gaskiya. Saboda haka muna kira ga mutanen Magumeri, ku kula da shugaban ku, kuma Ubangiji Allah ya bar ku shi, Allah ya ba ku shi, kuma Allah ya sa ci gaba da kula da ku kamar yadda kuke jin daɗin mulkin sa a yanzu.